Bayani akan mallakar bita zaizai insha Allah ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Malamai na cikin wannan gida namu na Sabon Makabci TV mai albarka, da shainai da sharifai da yan uwa na almajirai, sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau wata babbar sirri muka kawo ta ɓangaren mallaka sosai da sosai, tana da ƙarfi. Wannan mujarrabin ce, mu ƙoƙari mujarraba insha Allah.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. Yau mun ɗauko wata babbar tsarraba ce ta ɓangaren mallakar saurayi, budurwa, miji, mata. To amma dan Allah kafin mu bayanin ta, ka taimaka dan Allah kamar yadda ka ji sanarwa ta baya, saboda wallahi wannan sirrin wallahi yanda ka san zan bayar da raina ga baki ɗaya ko zuciyata haka nake ji, saboda sanin da ne masa sosai da sosai. Wallahi mujarrabin ne, na yi shi, na yi shi a kaina ya fi a irga. Dan Allah ka taimaka kai mana subscribe ɗin nan. Hakan ne zai sa mu samu ƙwarin gwiwar da za mu rinƙa kawo muku masu zafi irin waɗannan, wanda daga kun yi lokaci ɗaya za ku ga kun samu biyan buƙatar ku. To kamar yadda muke gani, za mu samu fiddau. Wata takarda ce da ake kira fiddau, wanda masu rubuta Alƙur'ani ne suke amfani da ita ko kuma suke cire ta. Idan suka zo rubuta Alƙur'anin su, akwai wasu takardu da suke zaɓiya su ajiye su gefe, ba da su ake ba, ba a sa su a cikin wannan Alƙur'anin. To su ake kira fiddau. In ma baka sani ban, ka sami rubuta Alƙur'ani ka ce ya baka fiddau. To idan ya baka wannan fiddau ɗin, kawai ka gama mallakar. Wannan bi ta zaizai ne wallahi, mujarrabin. Yanda za ka yi, sai ka rubuta sunanka a sutura, kamar wannan sutura da kake gani ta sama, yawwa, to sai ka rubuta sunanka a saman, sunanta a sadara, a wannan tsakiyar, duk dai tsakiyar sadara da sadara nan ne inda za ka rubuta sunanka da sunanta. Kamar nan misali gashi zan ba mu wannan misalin. Nan gashi wannan misalin, yawwa, wa tarakahum fi zulmati la yubsirun ɗin nan. Yawwa, so kaga idan ka ɗauko shi, so to daga nan ƙasa kafin kan sumun bukumun ɗin, a nan tsakiyar sadara sai ka rubuta sunanka. In ka ce sumun bukumun umyun fahum la yarji'un, kaga a nan kafin ka zo nan, to sai ka rubuta sunan nata a ƙasa. Tsakanin dai sadara da sadara, sunanka sadarar farko, sunanta a ƙasan wannan sadara, sunanka samanta, haka dai ta farko, ta biyu, to a tsakiyar ake sa inda ba rubutun komai, ba kan rubutun ba, inda ba rubutun komai, nan za ka rubuta sunan. Sai ka je ka samu kargo, sai a je gindin wannan kargon. Idan aka samu farin zare aka yi laya, sai a je gindin kargon a yi haka a rufe wannan layar. Amma kargon na gabas da gari kuma a gindin kargon ma ɓarin gabas, sai a haka a rufe ta. Insha Allah, wallahi wallahi kana zaune duk inda kake sai ta neme ka, sai ta zo inda kake, duk inda kai kuma sai ta bi ka. Wannan sirrin mujarrabin ne, wallahi ni kaina na yi amfani da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Muna.